Assalamu alaikum masu dakon mu a cikin wannan littafi na Alaƙa wanda Bebin Bebi ta rubuta, wato Jidda Muhammad. To yau za mu tashi a kashi na huɗu, inda Nana ta ce a yayi. Daga haka ya miƙe ya ce to ni zan tafi gobe insha Allah. Kina buƙatar in zo mu yi sallama kafin na wuce ko kuwa? Nana ta ce Allah ya tsare hanya, wallahi ba ma sai ka dawo ba, Allah ya tsare hanya. Sam bai ji daɗin yadda Nana ta nuna ba ta marmarin shi ba. Jifa yadda take nunawa ta fi so ma ya tafi. Cikin dakiya ya ce to shi kenan, tunda ba kya buƙatar in zo mu yi sallama, shi kenan ni zan tafi sai da safe. Kamar jira take a ce ta ce Allah ya tashe mu lafiya, ka gaida gida, Allah ya tsare. Alhaji Ma'azam ya ce amin na gode, ya ciro kuɗi daga aljihunsa ya miƙa mata ya ce ga wannan kya sayi kayan kwalliya domin na ga dai da za ki zo ko hoda ba ki saka min ba. Cike da takaici Nana ta ce ba na buƙata, duk abin da nake so iyayena suna min daidai gwargwado, don haka Alhaji ka riƙe kuɗinka. Kamar yadda na faɗa ne, ba zan ansa ko sisinka ba, don haka ka yi haƙuri don Allah ka bar kuɗinka. Da haka ta sa kai ta fita. Shi kuwa Alhaji Mu'azzam abin ya ba shi mamaki na Nana ƙwarai da gaske, har ta fita ya kasa ɗauke idon shi daga kanta, bai taɓa tsammanin za ta iya gaya mishi magana haka ba, amma ba komai. Da haka ya sa kai ya fita, ko sallama bai tsaya yi wa baba ba. Nana na shiga falo kai tsaye ɗakinsu ta wuce. Mama da ke ɗakin baccinta ta tashi ta ji ƙarar rufe ƙofa, hakan ne ya sa ta san Nana ce ta shigo. Fitowa ta yi daga ɗakin ta tambayi su Asma'u waye ya shigo yanzu. Zara ta ce anti Nana ce ta shigo. Mama ta ce tana ina? Suka amsa mata da ta shiga cikin ɗaki. Ɗakin su mama ta nufa, ɗakin nasu mama ta nufa domin jin yadda suka yi da baƙon. Da sallama mama ta tura ɗakin ta shiga, me za ta gani? Nana ce ke ta shargar kuka kamar wacce aka aiko wa saƙon mutuwa. Cikin tsawa mama ta ce lafiyarki kuwa? Za ki zauna kina yi wa mutane kuka? Waye mutu? Ba magana nake miki ba? Cikin kuka Nana ta ce mama don Allah ku rufa min asiri, wallahi ba na ƙaunar mutumin nan. Ba ki gan shi ba wallahi, mama ko ke ya haife ki? Cike da takaici mama ta ce Alhaji Ma'azam ɗin ne ya haife ni? Saboda ni tsaban rashin hankali irin naki Nana? Ba ma ya yi sa'ana ba, wato haihuwa ta yayi ko? Cikin kuka Nana ta ce wallahi Allah mama ba ki ga fuskar shi ba, cike da farin gashi. Mama kuwa kusan dariya ta suɓuce mata ta yi saboda abin da Nana ke faɗi, amma saboda kada ta yi dariya Nana ta ɗauka maganar da wasa ne, shi yasa ta haɗiye da dariyarta. Ta ce Nana ki dawo cikin hankalinki, kin fi kowa sanin waye mahaifinki, in dai ya faɗi magana to fa baya canzawa, don haka ki sa wa zuciyarki haƙuri da dangana, ki yi wa mahaifinki biyayya. Cike da ƙunan rai Nana ta ce to mama insha Allahu za ku same ni a mai yi muku biyayya a ko da yaushe, amma wallahi ki sani mama ba na ƙaunar mutumin nan ko kaɗan, in fact ko ganin shi ba na son na sake yi a rayuwata, amma zan yi muku biyayya kamar yadda kuke maradi. Ta ƙara shi magana cikin kuka mai cin rai. Wannan kenan. Washe gari Alhaji Mu'azzam ya kama hanyar Lagos, kuma ko sallama bai yi wa baba ba, wanda hakan ya sa baba ya shiga wasu wasuwasi, ko dai na wulaƙanci ta wa bawan Allah nan ne? In kuwa haka ta kasance, Nana za ta san ta yi mishi haka domin zai mata abin da bata yi tsammani ba. Bayan baba ya dawo daga wajen aiki ya sa aka yi mishi kiran Nana. Da sallama ta samu baba a falo yana cin abinci. Rusunawa ta yi ta gaida baba ya amsa, sannan ta samu waje ta zauna.
Sai da baba ya gama cin abincinsa kafin ya ce, "Ya kuka yi da baƙon da ya zo jiya? Domin tun da na ga ya tafi bai min sallama ba, na san duk yadda aka yi kin tsula mishi tsiya. Yanzu da muka fito masallaci nake ji wai tun safe ya kama hanyar Lagos. Don haka ina so ki gaya min gaskiya me kika yi mishi." Cikin sarƙewar murya Nana ta ce, "Wallahi baba, ba abin da na yi mishi." Sai da baba ya yi dogon nazari kafin ya ce, "Kin tabbata baki yi mishi komai ba?" "Eh baba, babu abin da na yi mishi." "To shi kenan, tashi ki je," baba ya ce. Jiki babu ƙwari Nana ta miƙe ta fita. Tsoron ta Allah kada baba ya kira shi ya tambaye shi. A ɓangaren Anti Aisha kuwa, duk da ta matsi ta ji daga Nana shin ya suka yi da baƙon, domin tun da Nana ta tafi ba su yi waya ba, gashi ta ƙi ta kira mama don haushi take ji, don a cewarta duk damuwar da Nana take ciki su ne sila, saboda son zuciya irin ta iyayenmu mata. Kun gwammace ku saka ɗanku cikin ƙunci saboda farin cikin wani, wannan ai ba adalci ba ne. Haka ita ta zancen zuci. Don haka ta yanke shawarar kiran mama. Bugu ɗaya mama ta ɗauka da sallama. Bayan Anti Aisha ta gaishe da mama take cewa, "Ina mutuniyata ne anti? Gaba ɗaya kun sa ni cikin kaɗaici da zulumi da tunani." Mama ta ce, "Aisha kenan, ai ki saka ranki a inuwa, domin mu muna tunanin wulaƙancin Nana ta wa bawan Allah nan, saboda tun da ya tafi bai kira babansu ba har tsawon wannan lokacin." Mama ta ƙara da cewa, "Ai duk wanda ya yi da kyau ya sani, domin na yi imanin ba za mu zaɓa wa Nana wanda zai cutar da ita ba." Anti Aisha ta ce, "Haba anti, yanzu saboda Allah har kuna tunanin Nana za ta yi muku ƙarya? Sanin kanku ne kun ba Nana tarbiyya yadda ya kamata, sannan da bakinku kuke faɗin Nana ba ta ƙarya, duk abin da za ta faɗi. To kuna da yaƙinin gaskiya ne, amma yanzu lokaci ɗaya saboda wani har kun ɗauke irin wannan ku ce Nana ta yi wa wannan rashin kirki?" Mama ta ce, "Aisha kenan, kina wasa da ɗan yau. Ai a da can ina da yarda duk abin da Nana, na yarda duk abin da Nana ta faɗi, domin na san ba ta ƙarya, ko za a kashe ta idan ta san ta yi abu za ta faɗi. Amma ban da yanzu, domin idan kika ga yadda Nana ta nuna tsananin tsanar bawan Allah nan, wallahi sai ki sha da aljani muke son haɗa ta." Mama ta kwashe komai ta gaya wa Anti Aisha game da yadda suka yi da Nana bayan ta dawo daga wajen Alhaji Ma'azzam. Dariya Anti Aisha ta sheƙe da shi, sai da ta yi mai isarta kafin ta ce, "Kai, amma dai Nana an yi ‘yar banza, baƙon da ya zo wajenta ne ya girme ki anti?" Ta ƙarashe tana ƙara fashewa da dariya. Cike da takaici mama ta ce, "Wallahi kuwa Aisha, haka ta faɗa min, babu ko kunya Nana ke faɗin wai mutumin nan ya haife ni." Sai da Anti Aisha ta matse dariyarta kafin ta ce, "To anti, don Allah tun da Nana ta nuna muku ba ta son wannan mutumin, don girman Allah a bar maganan nan, domin Allah ya gani karatu nake so Nana ta yi." Mama ta ce, "To ai a wannan ni ba daga ni ba ne Aisha, matsalar yanzu daga wajen kawunku ne take. Don haka idan an kwana biyu ki yi kiran shi sai ki mai bayani, domin ni yanzu da na yi magana zai ce ni da ‘yan uwana ne muke zuga mishi ‘ya." Cike da Mama ta ce, "Wannan kuma matsalar ku ce, ni babu abin da ya dame ni." Anti Aisha ta ce, "To anti, Allah ya huci zuciyarku ke da kawu." Mama ta ce, "Amin." Bayan sun gama magana da mama ne Anti Aisha ta ce a ba wa Nana wayar. Ƙarasawa mama ta yi ta miƙa wa Nana wayar. Karɓa ta yi, bata san waye ba, amma saboda yadda ta ga mama ta haɗe rai ya sa ta kasa cewa da mama waye, sai karɓa kawai ta yi ta kara a kunne ta Game da cewa "Hello." Ai jin muryar Anti Aisha ce ya saka Nana wani tsalle da gudu ta ƙarasa cikin ɗaki domin ta yi matuƙar kewar antin nata. Kwana 2 kawai da rabuwarsu ta yi wani irin rama saboda tashin hankali. Ji take kamar shekara suka yi ba sa tare da juna. Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za ku ji mu da ci gaban wannan littafi na Jidda Muhammad, wato Bebin Bebi, wanda ta rubuta Alaƙa. Kada ku manta, idan yanzu kuka fara sauraron wannan karatun namu, to a kaɗa mana ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shirin ya zo zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.